Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 7. Tun da safe yake duba wayarsa, amma ba kiran Jidda, ba text message ɗin da ya saba kullum sai ta yi mishi na fatan alkhairi, kuma za ta kira shi sau ɗaya in bai ɗauka ba shi kenan. Amma rashin kiran nan nasa da bata yi ba yau duk sai yake jin shi wani iri. Ƙara shiga gurin sunan ta kamar ya danna, sai kuma ya tsaya a wajen sau biyar yana gwadawa. Ɗin zuciyarsa da ta kasa nutsuwa, kawai sai ya danna kiran lambar tata. Gaban shi yana faɗuwa. Muna zaune da maman Nana, ta sake kawo min sababbin magunguna wanda ta siyo daga gurin Umma Amani. Dama ta daɗe tana koɗa min su, kawai dai ban taɓa karɓa ba ne. Ina son na gwada su duk da ba da tabbacin mijin zai zo gare ni. Ringin ɗin wayata ya sa ni tsaki, ina ajiye gumbar da nake ɗanɗanawa. Na ɗauki wayar. Sai dai ganin sunan mai kiran ne sa ni saurin nuna maman Nana. Ita ma zarar ido ce kafin ta ce, "Karki ɗauka anti, bar shi muga zai sake kira." Kamar na ce mata ba zan iya ba, sai dai na daure na riƙe wayar a hannuna. Ina kallon ta tana ringin, ƙirji na sai duka yake da ƙarfi. Wannan kiran da ya mun wata sabuwar ƙaunarsa ce take ƙara mamaye kowane lungu da saƙo na jikina. Wayar tana gama ringin ya sake kira, shi ma maman Nana ta hana na ɗauka. Sai da ya kira na uku na huɗu ne ta ƙwace wayar a hannuna. Ta ɗauka ta sa a sifika. Ajiyar zuciya sauke ce, "Jiddo, kina ina ne?" Lumshe idona ne jin yadda ya mun magana, hawaye suka zubo mun, wanda ni na san nazar na ƙaunarsa ne da kuma tausayin kaina. Maman Nana da ke kallo na kamar tarbiyyar da duka. Ta tausasa murya ta ce, "Ba ita ba ce, maman Nana ce." Shi ma sai ya buɗe murya ce, "Ina mai wayar to?" Ta baki maman Nana ta ce, "Tana ɗaki ta samu bacci, ba ta da lafiya ne. Zazzaɓi ne ya rufe ta. To da na shigo na ga halin da take ciki shine na ɗauke ta muka je asibitin da ke bakin titi, sun ce ulcer ce ta kama ta, kuma da alama tana cikin damuwa. Dan jininta har ya soma hawa, sun dai mata allurai an kuma bata magani." Tana da fara magana gabansa yake faɗuwa, duk da ce take da ulcer kuma jininta ya hau. Anya in ya mutu Allah ba zai kama shi da ne mata haƙi ba? A take ya bawa kansa amsa da cewa dole ma Allah ya kama sa. Muryarsa a sanye ya ce, "Yanzu ya jikin nata, maman Nana?" Ƙara tayi baki maman Nana ta ce, "To da sauƙi dai za mu ce tunda ta samu bacci. Abin da ta daɗe ba ta yi ba kenan." Jin jikinsa ya ƙara sanyi sosai ce, "Yanzu zan zo insha Allah." Kaza kiran maman Nana ce tana kallon fuskarta. Kaɗan haɗa rara ta suka mun ta ce, "Zaki tashi maza ki je ki shirya, ki ɗan yi shiga mai jan hankali, ki kwanta a ɗaki, gashi nan zuwa. Amma kafin nan zauna maza ki sha waɗannan abubuwan." Rai na ta na shiga haɗa magungunan na sha duka, sannan na miƙe. Maman Nana ta taya ni muka gyara gidan. Shaf shaf ta kunna turaren wuta. Gida ya ɗau kamshi da mugun daɗi. A gurguje muka yi sallama, ni kuma na shige ɗaki. Bedsheet na canja na shiga wanka da sauri na wanke ko'ina. Na fito na shafa ɗan turare a jikina. Ban gado na yi bayan na sa kayan bacci na kwanta, ne kalar tausayi kamar mara lafiya. Ina jin ƙara buɗe gate na ƙara haka na naɗewa gado na rufe kaina da bargo. Tun da shigo gidan yake jin wani kamshin turaren wuta da bai taɓa jin irin shi ba. Ƙara buɗe hancinsa yake yana shakar kamshin. Direct falon ya shiga, nan ya kuma jin kamshin sosai. Bai san sanda murmushi ya subace mishi ba. Da ɗan sassarfa ya buɗe ƙofar ɗakin nata ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Gaban shi sai faɗuwa yake. Ganin yana ta kuɗin ne a can ƙarshen gado ne ya sa shi nufar ta, jikinsa har rawa yake. So yake kawai ga da take ciki. Ɗan durƙusawa yana yaye bargon daga fuskarta. Zama a fuskar ta ido ya gani yadda ta haɗa gumi sharkaf, sai numfashi take saukewa. Kallon fuskar ta yake kawai yadda kumatunta suka ɗan ciko, sai gyalli suke yi. Gabaki ɗaya ya shagala da kallon fuskar ta, wace rabon da ya tsaya ya ƙare mata ma kallo haka. Hannu ya kai taɓa wuyanta, jin da ɗan ɗumi kaɗan ya sa shi miƙewa ya ƙara shakar ƙamshin da jikinta yake. Shi da yana tunanin haukata ce da take sanyi. Ga ƙamshin gida ga na jikinta.
Bari ta farka ya tambaye ta ina ta siyo wannan turaren haka. Zai ba da kuɗi a ƙaro gaskiya. Ina jin fita na buɗe ido na da ɗan sauri ina bin bayansa da kallo. Lumshe ido ne ina ƙara gyara kwanciyata. Nan da nan kuwa bacci ya ɗauke ni. Shi kuwa yana fita daga ɗakin kicin ɗinta ya shiga, sai da ya kusan kuka. Ganin ba komai a cikin ɗin sai shinkafa wacce bata fi kofi 2 ba, sai mai a ƙaramar jarkar ruwa. Shikenan sai guntuwar taliya. Buɗe firiji yayi, shi ma ba komai a ciki sai ruwa da ta zuba a leda. Guda biyu sun yi sanyi. Nan kuwa sai da hawa ya zo saboda tsabar tausayinta wanda ya dankare a kirjinsa. Fita daga gidan ya shiga motarsa, da kansa ya shiga kasuwa, duk wani abu wanda ya danganci abinci da su nama sai da ya siyo. Haka ya lodo su da yawa. Haka ya tsaya ya siyi na roba da ruwa har da su fiye wata. Haka da ya lodo siyayya har a wani supermarket ya tsaya. Ya shiga ya siyo mata sababbin inas. Ya ɗauko mata turare mai ƙarshen irin wanda yake siyo mata da. Haka ya koma gida motarsa cike da kaya. Da kansa ya jera mata kayan abincin da leman, sannan ya jera wasu lemukan a firij da kayan vegetables. A freezer ya sa su nama da kifi da kazar da ya siyo. Sai da ya tabbatar komai ya kintsu yanda za ta so, sannan ya ajiye mata ledar siyayyarta a kan kujera. Ya fita domin siyo musu abinci. A hankali na shiga buɗe ido na ina mamakin yadda bacci ya ɗauke ni. Miƙewa ne zaune ina da tashi daga bacci, sannan na miƙe na fito zuwa kicin don yunwa nake ji sosai. Turus na yi ganin yadda kicin ɗin ya canja min. Da sauri na shiga bincike kicin ɗin, sai dai kayan abincin da gani ya sa wasu hawaye suka zubo min. Ɗaukar lemon ne guda ɗaya na fito dan na sa a cikin firij. Sai dai shi ma firij ɗin na gani a cike da kaya. Kawai sai na sa tafukan hannuna na rufe fuskata. Ina kuka mai taɓa zuciya. Yaushe rabon da na ga firij ɗina a ciki haka? Ai an fi shekara. Wane shekara ma? Tana ta buɗe firij ɗin ya shigo hannunsa riƙe da ledoji, gabaki ɗaya ji yake kamar ba ji yake yi kamar ba shi ba. Ya yi asara abubuwa. Yadda take kuka akan kawai ta ga abubuwan da ya siyo, sai yake jin wani iri a zuciyarsa. Duk tarin kuɗin da ya tara amma bai wadata iyalansa ba. A hankali ya je leda akan kujera ya nufo ta yana tafiya a hankali har ya so bayanta. Bata san ya so ba, na haka kawai ya zura hannunsa ya janyo ta jikinsa. Kamar a mafarki na ji an janyo ni. Har zan yi ihu, sai dai kuma bugun zuciyarsa da jini ya sa na gane wane ne. Lumshe ido na ne, wani sabon so da ƙaunarsa yana ƙara mamaye kowane lungu da saƙo. Ni kaina irin san da nake masa yana matuƙar bani mamaki. Hannunsa ya sa ya zagayo da ni yana kallo na. Cikin sassanyen murya ya ce, "Ina ƙaunar ki Jiddota. Ki yafe min, ban san me ke hawa kaina ba. Kwanakin nan ki yafe min da Allah, insha Allah ba zan sake ba." Buɗe ido ne ina jin wani irin yanayi yanda yake numfashi a wuyana da kuma maganar da yake mun. Ita ta tsaya mun hankali na juyo. Muka kasance muna kallo junanmu ido cikin ido. Ina masa wani irin kallo wanda na ma rasa da me zan kwatanta shi. Murmushi ya sakar min irin wanda ya daɗe bai yi ba. A hankali na ce, "Ina ƙaunar ka, son ka a cikin jini na yake. In har ina numfashi ba zan taɓa iya daina ƙaunar ka ba yayana." Wani murmushin ya sake sakan min ya janyo ni ya zaunar da ni a kusa da shi. Ban san lokacin da dariya ta zo min ba, ganin abin nake kamar a mafarki. Wai yau ni da yayana ne zaune haka yana min murmushin da na daɗe ban gani ba. Abincin da ya shigo da shi ya ɗauko mana fried rice ce da tsire sai fura da nono. Na ci sosai don yunwa nake ji. Ranar nan dole ta shiga cikin tarihin rayuwata a kaina domin irin ƙaunar da ya nuna mini. Ni kaina na yi mamaki, domin kuwa hawaye na riƙa yi sai sabon farin cikin da ya kama ni. Washe gari ma yana dawowa daga sallah asuba. Bai sake fita ko ina ba, muna tare. Yana gaya min kalamai masu daɗi da ban haƙuri. Ni dai kawai murmushi nake yi. Sai da rana ta yi sannan na shiga kicin na ɗora mana abinci.
Dankali da kwai na soya mana, sai ne mana farfesun kayan ciki. Jera abincin ne akan ɗani na shiga wanka. Bayan na fito na barin humra a jikina saboda yadda na ji yana yaba turaren. Riga na sa da wando ƙanana saboda na san yana so. Sai da na ƙara a jikina feshin turare sannan na sa hula na fito. Abincin na zuba a basket na haɗa a filet ɗin da za mu buƙata na hau saman shi. Yana zaune a falo yana da na wayarsa. Message ɗin Humaira da ta yi mishi jiya da yake gogewa. Shi wallahi yanzu haushinta yake ji, gani yake duk wani abu da yake yi wa Jiddo ɗinsa ita ce sila. Tunda ya fara kula ta shikenan kuma abubuwa duk suka rincaɓe mishi. Salama da ta yi ne ya sa shi daɗawa ya kalle ta. Zare ido ya shiga yi yana kallon ta domin shigar da ta yi ta yi mugun tafiya da shi. Bai san lokacin da ya miƙe ba ya shiga nufota da sauri ya kamo hannunta ya karɓi basket ɗin hannunta ya zo ya ajiye. Kallo na yake yana yaba kwalliyar da ne. Haka dai na samu muka ci abinci, daga nan na haye gado na koma bacci. Alhamdulillah kam zan ce yanzu tsawon kwana 3 kenan ba inda yake zuwa daga masallaci sai gida. Kasuwa ko ya ajiye a gefe ya ce sai ya yi sati ɗaya domin amarci yake ci. Wannan abin yi mugun yi min daɗi. Domin kuwa ko da yaushe muna makale da juna muna shan soyayyar mu. Komai tare muke, har abinci yana kicin yana min hira muke girki. Yau da murna na tashi don ya ce na shirya za mu je gida mu gaishe da baba da umma. Ga shi bikin mu fida a cikin ƙarshen satin za a fara. Yau saura kwana 4. Da safe da nake faɗa masa bikin har faɗa ya min dalilin da ya sa ban faɗa mishi ba. Gashi bai yi min ɗinkin biki ba. Murmushi kawai ne masa na ce ai babu ya min shi yasa. Ba mu gama shirya ba sai wajen 3. Shi ya buɗe mun ƙofa muka fito da gidan fuskokin mu ɗauke da murmushi. Mun fito kenan na ga Antu mai da za ta wuce, ita kuma da alama unguwa za ta je. Da sauri na kalle shi na ce tsaya na ka ga Antu mai da kamar unguwa za ta je. Mu rage mata hanya don Allah. Jiyawa ya zuba mai ido yana taɓe baki ya ce ke ba kya tsoron wata rana na ce ina son Humaira can inda kike makale mata kullum tana gidanki. Gabana ne yanke fara jin abin da ya ce, amma sai na taɓe baki. Na ce ai duk na yarda da ku, na san ko mata sun ƙare a duniya ba za ka iya kallon Antu Humaira da maganar so ba, ita ma kuma haka yake. Wani malalacin murmushi yana girgiza kai. Daidai wurin Humaira ya tsayar da mota yana sauke gilas ɗin cikin murya mai kaushi ya ce Madan ta ce a rage miki hanya. Wani malolin bakin ciki ne tsaya Humaira a wuya. Dama tun fitowar su take hango suna murmushi. Ranta yake suya. Sai kuma gashi wai sun tsaya su rage mata hanya. Dama a kubula take kwana biyu kwata-kwata ya daina kiranta. Kuma ita in ta kira shi baya ɗauka. Duk hanyar da ta san za su haɗu ta ba amma a banza. Daga ƙarshe ma sai samun labari sai cewa ya daina fita ko ina. Yana gida. Da farko ta yi zaton ko ba shi da lafiya. Sai da ta gan shi da idanta ya fito sallar magariba sun tsaya suna gaisa da makocinsa. Ganin ta yi nisa a tunani san ci an to mai ki shigo mu rake miki hanya. Gida muka nufa. Yaƙe sai ta ce da kun ban shi ma kar na ɓata muku wannan lokacin naku. Ransa ya kai cike da sakiyanci ya ce mata kamar bakin sani. Wannan fitar ba na son na yi da kwa daga masoyiya sai masoyinta. Amma ya na iya tunda masoyiya ta ce a ɗauke ki haka dole zan haƙura ai. Murtaninsa ne a hannu ina dalla mishi rara. Yan siririyar kara ya saki yana shafa gurin. Wani kallo yake mun na kasa kasa ya ce za ki sani yarinya ba shi kika ɗauka. Da sauri na kama kunnuwa na alamun haƙuri na ce don Allah ka yi haƙuri yayana. Wani murmushi ya wanda ni kaɗai ce na san ma'anarsa kafin ya kawo bakinsa daidai kunne na yana faɗa min wata magana. Da sauri na toshe bakina ina zaro ido saboda girman magana. Shi ko me zai yi in ba dariya ba? Dukan wasa na shiga kai masa yana tarewa sai dariya yake min. Mara da ke tsaye tana kallon sa hawaye ne shiga zubo mata. Da mugun sauri ta juya ta tafi tana goge hawayen. Ita Alhaji Musa da Jidda za su wulaƙanta wallahi kamar yadda ta alkawari ko za ta yi yawo tsirara sai ta auri Alhaji Musa. Ita ba tun da farko dama ba ta son Jidda saboda yarinyar ta fi ta komai. Kishi take da ita. Abun har ya munana.
Tunda kuma ta aure Alhaji Musa, ta ga yadda take wata yawa a gidan miji, ta ƙwallafa rai sai da ta fito daga gidan mijinta. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha kafin ta janyo hankalin Alhaji Musa ya fara mata kallon mace. Sai yanzu kuma da saura kirsu ma manya su shiga cikin magana, sannan zai juya mata baya. Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ni kuwa sai dagowa ne na gaban ga Anti Umaira ba. Da sauri na shiga duba, amma ba komai kama da ita. Marara ce fuska ne na kalli Alhaji Musa da yake murmushi, na ce tsakani da Allah ba daɗi. Mun tsayar da ita kuma mun shagala da wasa. Wani kallo yake mun na kasa kasa kafin ya ce sai haƙuri to. Ita kanta ta san ai masoya ne mu na asali. Ya ƙara shi yana kashe min ido. Ni dai yana turo baki har muka tsaya wani guri ya shiga ya fito, sannan muka ci gaba da tafiya. Sai zana da hira yake, ni ko ina turo baki. A ƙofar gidan mu ya tsaya da mota, cikin sauri na shiga ƙoƙarin buɗe motar, amma ya hana ni. Juyawa ne na kalle shi ina maraice cewa gida ɗaya ya ɗage mu ya ce yan sai ki gudu ki bar naka masoyiya. Ko irin yan runguman nan babu. Da sauri na kalle shi ina dafe baki na ce dan Allah yaushe ka lalace haka yayana? Kashe mu ido ya ce ke kika lalata ni gidan Musa. Me zan yi kuwa in ba dariya ba, saboda yanda ya faɗi gidan Musa abin dole ya baka dariya. Hannuna ya kamo ya miƙa mu wata leda ya ce abin da ke cikin ledan naki ne, wanda ke cikin takarda kuma na Umma ne. Ki bata ki ce gudunmawar ki ce. Ni da ban buɗe na san menene a ciki ba, da neman sosai har ido na yana karuwa. Sai da ya ce mun godiyar ta isa sannan na daina yi mashi godiyar. Sallama muka yi. Ya ce an jima zai dawo ya ɗauke ni. Lokacin baba ya dawo sai su gaisa. Ɗaga mashi hannu ne na fito daga motar ina ɗaga mashi hannu. Sai da ya ga shigewa ta cikin gida sannan shi ma ya tafi.